Shi ne muka ce ɓarayu wannan na bisashe da 'yan fashi waɗanga da ake turowa suna zauwa cikin garuruwa suna yi ma mutane walaƙanci. Da bakin yau, da kuyi tsammanin za ku kama su ku kai ma ma'aikanta, a'a, in kun kama su ku kashe su.
Wannan bidiyon na daga cikin bidiyon da ya ɗauki hankalin al'ummar ƙasar Nijar a wannan satin, inda aka ji General Ibro yana jawabi na cewa a yanzu fa idan aka kama 'yan ta'addar da suke kawo hari a cikin ƙasarmu ta jamhuriyar Nijar a kashe. Wannan al'amari ya ba mutane da dama mamaki yayin da suka ji wannan jawabi ya fito daga bakin General Ibro. Mutane da dama suna tambayar cewa wai wannan al'amari a ina ne ya faru. Don haka sai ku gyara zama domin sauraron cikakken rahoto. Zan sa muku cikakken bidiyon inda al'amarin ya faru yayin da General Ibro yake gudanar da jawabinsa a ranar jiya. A ranar jiya dai al'amarin ya faru. Ga dai cikakken bidiyon, sai ku gyara zama domin sauraron cikakken abin da ya faru da dalilin da ya sa General Ibro ya yi wannan cikakken bayani a cikin wannan bidiyon. Amma kafin mu shiga cikin bidiyon gadan-gadan, idan yau ne ka fara zuwa wannan channel tamu, ka yi ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, sannan kuma ka danna mana, ka faɗa mana ra'ayinka a commentaire.
Gaba ɗai da Adar, in an ɗauka Adar, Adarawa da sauran mutanen da a cikinta. Mun san da mutane ne waɗanda ke da ƙoƙari, waɗanda ke da mazakuta, waɗanda ke da gwadin su ba su yarda a tozarta su. Sai zam 'yan shekarun ga an sami mutane 'yan ƙalila waɗanda ba su kai ba su kawo ba suna zauwa cikin gari suna tozartar da mutane, suna yi musu abin da sun ka ga dama kuma su tahi ba abin da ke faruwa. Shi ne mun ka ce yau daga yanzu kowa ya kama jikin shi. Ko kai cikin Damar Ledi kake, ko bakka cikin Damar Ledi, ko ina kake, gidanka, daji, gonarka da ina, duk wanda ya zo ya ce zai yi maka walaƙanci, ka gwada mishi kai ba a yi maka walaƙanci, kuma a koma a tahi inda za a zamna lahiya lau. Shi ne muka ce ɓarayu wannan na bisashe da 'yan fashi waɗanga da ake turowa suna zauwa cikin garuruwa suna yi ma mutane walaƙanci. Da bakin yau, da kuyi tsammanin za ku kama su ku kai ma ma'aikanta, a'a, in kun kama su ku kashe su. In kun kama su ku kashe su.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Al'umma, ina fatan kowa da kowa yana lafiya. Wannan bidiyo ne mai matuƙar muhimmanci wanda kowane ɗan ƙasa wanda ya san abin da yake bidiyon nan ya danganci, ya shaye shi. Ku tura ma mutane su gani. Tun shekaran jiya da aka fara magana akan douane ɗin ga, 'yan kasuwa waɗanda sun ka sanni tsakanin abokai da 'yan uwa sun ka ce, "Habibu, mun ga ana ta magana akan matsalar ƙasa, matsalar douane ba kai magana ba." Wallahi ban da niyan magana akan douane domin abokaina da mu'amalar da gare ni akan douane, amma sai ni ga hakki ne a kaina. Duk yadda nake da abokai ko ƴan uwa douanier, to ƴan uwana talakawa ɗiyan Niger sun fi yawa fiye da douanier abokaina ko da sauransu. Ku yi haƙuri, avec tout le respect. Ba za mu taɓa aikin ku ba, ba za mu taɓa martaba aikin ku ba, amma muna son mu kawo namu cikas, namu tsokaci akan cikaskin da akwai cikin har aikin douane. Jama'a, ba za ta taɓa ci gaba ba ƙasa an ka ce refondation ne za a yi, amma kuma akwai abun da yake kama ƙasa cikas. Akwai wasu ƙasashe waɗanda Da an kai irin refondation kin nan, ban san dai kowace ƙasa ba ce ba dai cikin makwabtan nan, ban san Mali ne ko na abu, wani lokaci da an kai irin refondation kin ga, gwamnatin ƙasa ba da dama ta yi, ta ce duk abun da za a shigowa da shi, abinci ko waɗansu abubuwan aikin hannu ko wani abu, ƙasa gwamnati ta ɗauke ma wannan nauyi douane. Yau jama'a, a ce impôt sun sa kuɗi cikin caisse ɗin ƙasa na ƙasa, yadda na ji, entre parenthèses, yadda na shi an ka ce impôt sun hi sa kuɗi fiye da douane. Jama'a, mutum nawa ne suke biyan impôt a Niger? Douane kuma ba wani ɗan kasuwar da zai ɗauko ko garin fari ne, ko saƙon garin fari ka ɗauko da wata ƙasa za ka shigo da shi Niger, sai ka biya douane. Douane suna aikinsu, suna hana ƙwayoyi da sauran miyagun kaya su shigo. Ya mun gode, Allah ya saka musu da alkhairi. Amma wallahi summa tallahi, duk ɗan ƙasa conscient nagari ya san da cewa ana da buƙatar gyara cikin douane. Duk maganganun da zani, ƴan uwana ƴan gwagwarmaya sun yi domin kare mutunci na da waɗansu duwanuka da muke da alaƙa da su ta mutunci. Ni ba ɗan kasuwa ba ne ba, amma ko ni da kaina abun da douane sun ka taɓa mini, ni da kaya ne mun kaso da ni da ɗan gaske. Lokacin da ruwa sun ka ci Hilinge, mun ka gama kuɗi miliyon 1, mun ka so kaya kayyuna da bikkuwa daga Najeriya. Mun ka hidda kuɗinmu fa, muna aiki da zuhanmu, ba ɗiyan gwamnati ba, ba ɗiyan caca ba, a'a, ɗiyan dako, 'ya'yan talakawa. Da ni da ɗan gaske mun ka sai kayyuna. Lokacin da ruwa sun ka ce Hilinge, mun ka ce a raba ma mutane. Ni abun da ya ja hankali na, ni kire ɗan gaske. Na ce ma ɗan gaske, na ga jeunes étudiants kin Filingué, association kin étudiants kin Filingué sun gaggama kuɗi, sun sai sabununnuka, sun raba mutane. Za a rentrée, ɗan gaske zo ka gama, mu gama kuɗi mu sai kayyuna. Ɗan gaske bai yi mini wata wata bai turo mini kuɗi. Na tura Najeriya, na tura ma ɗan uwa Ibn Kasir, yana nan raye, ya san an yi haka. Na tura mishi kuɗi, an ka sai kaya, an ka turo su Niger. Da sun ka zo Niger, sun ka huce frontière ta farko, sun ka wuce douane nan Maraɗi da ina da ina. An ka zo Yayya ne ko Yayyi ne, douane sun ka kame waɗannan kayan. Kuɗinmu ne fa mu mun ka saka, mun ka sa ma ƙasa kuɗi. Wanda jika 500 tun na ina in sai kare in sake shi cikin Yamai. Ko ƙauye ne in sake shi. Ina iya in sai sakunan shinkafa in raba ma ƴan uwanmu mai kuɗinmu ne mun ka hidda likidan ba ajalan ba. Ba wata association ne da mun ka tai mun ka kai ma bara kuɗi, kuɗinmu ne. Amma wallahi douane sun ka kame kayan nan, sai da ni yi ƙaramar murya, ni sa wani babban mutum cikin Hilinge, wani babban mutum wanda yake da ya ɗan babban mutum ne. Sannan ne an ka saki kayan, sun ka tai sun ka sa su cikin association kin. Allah ya sa shi mutumin association kin su ma mun ka ba kayan. Kayye ko bic guda ba a kai gidanmu ba, ko crayon guda ba a kai gidansu ɗan gaske ba. A ce refondation ne ake yi. Ba a taɓa yin refondation da ɓanna. Mun muna kira gwamnati ta dibi douane, waɗannan kuɗin da douane suke amsa cikin caisse ɗin gwamnati suke shiga. In ka ce ma douane ya baka takarda, ya baka reçu, ya zan matsala. Abu ne ni so daga Najeriya na la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Na so ma uwata zan kai wa a sa cikin ɗaki, ba ɗan kasuwa ba komi ba. Wata douane ta rantsi da Allah sai na yi dédouaner su. Sai da wani ya zaka ce a Habibu ne, sannan an ka bar na wuce. Na ce to yanzu inda wani talaka ne, hatta omo da sabuni na wanka ka so naka personnel, sai a ce sai an riƙe su. Où on va, où on va comme ça? Kenan muna kira da gwamnati bisa dukkan girmamawa. Dan Allah a dibi douane, a gyara aikin douane, a dibi talakawa, a duba ma talakawa, domin ɗan kasuwa ya te ya so abu, misali jika 100 a makwabtan ƙasashe. Ya zo douane sun ce su yi dédouaner shi jika 200. Finalement talaka ne zai biya waɗannan kuɗin. Tunda shi ba ɗan saniya ba, ba ɗan abun kware ba ne ba, dole ne shi zai saka kuɗi da yawa ya sa in poste ɗin douane 10 sun ka amsa mishi jikka jikka kan article guda, to waɗannan kuɗin kan talakawa na suke dawowa. Mi an ka yi? Abun da ya kamata a saida ma talaka jikka, douane sun amshi dala 100 gare shi, ya koma ma talaka 300. Ina amfanin shi? Domin shi ɗan kasuwa ba ruwan shi, abun da kun ka amsa daga gare shi, shi zai ƙara ma talaka. Non, vous allez me dire, yanzu wani zai zowa, wa'yansu ƴan son zuciya.
Yanzu wani zai cewa, awo, ai douane gwamnati ce. No, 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 no. Il faut savoir que duk duniya ko ina akwai douane, akwai custom. Amma irin yadda ake a Niger ne ake. A ce daga Dogon Dutse zuwa Yamai, poste ɗin douane shidda. In ban manta ba, Dogon Dutse, Balleyara, kakin ka kai Balleyara akwai abun ga mina na kace mishi garin ga Loga ko ina ne. Ka kai zaka shiga Yamai, alhamdulillah ina ne, poste shidda na douane. Haba jama'a. Wagga magana tun da muke yi muna son a duba ne domin duk wannan bila'in bisa kai da talaka ne yake komawa. Domin shi ɗan kasuwa ba ruwan shi. Amma wallahi summa tallahi douane na son gyara. Dan ka san ma abun na douane ɗin Niger akwai gyara ciki. Akwai gyara ciki. Yanzu in za a ɗauka kama douane, in ba ɗan wani kake ba ko wani ya maka tsaye ba a ɗauka ka douane. Akwai wanda yake tsoron sa ɗiyan shi douane. Akwai waɗanda suke tsoron shiga douane. Domin an ba ta image kin douane, wanda kuma aiki ne na hidda harajin ƙasa ya halatta. Amma lalacin da ake cikin aikin douane ya zamto mutane har suna tsoron shiga aikin douane, waɗanda suke tsoron Allah. Akwai mutanen douane, mutanen kirki, ni ina da mu'amala da su, mu'amalar ihsan. Amma ni ba dan ni Habibu ne ba, ina da panel koko an san ni ba, ni a bar ni in wuce da kayana, shi kuma da talaka wanda ba a sani ba a riƙe mishi kaya. Wannan ba alfarma ba ce ba. Inda duk kowa ne za a riƙe ma kayan shi ya zo, duk waɗannan waɗanda ake barin suna wucewa sun yi ƙarfin abincin da za su cin shi. Muna cikin mota, wani sako ne ya ɗauko, sako ne na hatsi hakan ga, an ka sawo mishi kayayyaki, ban san mina na a ciki ba. Yana kuka, an ka ce mishi yayi, an ka ce sai ya ba da jikka 15. Yayi kuka, yayi kuka, ce jikka 5 ta gare shi, mota nan mun ka bar shi. Ya dawo ya ɗauki jikka shi, an ka ce sai dai in wata mota ta zo ta dawo. Vous tous, vous êtes témoins. Duk mai biyowa daga Maraɗi ko daga ina ne ya zo Yamai, yana ganin aikin da ake yi. Et vous, vous pensez qu'on va croiser les bras, les doigts à la bouche? Bisa dukkan girmamawa, dan Allah a yi gyara cikin harkar douane. Iya abin da za mu cewa ce nan. Allah ya sa mu dace. In maganganunmu sun yi kaushi, a yi mana hankuri, duk cikin neman gyara ne. Merci.